الله الرحمن على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar ko da yaushe ko kamar kullum, yawa muna ranar Litinin da muka dawo bayan ɗan gajeren hutu na sallah babba, kamar yadda ake faɗa, Idul Adha ko. To gashi yau Allah ya dawo da mu lafiya, za mu ci gaba da karatunmu mai albarka, Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali rahimahullahu ta'ala. A yau muna 22 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara 2026 miladiya. Wannan shine darasin mu na 68 insha Allah. Za mu tashi kuma kan babi na 11 ne a cikin wannan littafi. Don ba ku manta ba, mun ce wannan littafi a farkon karatun da yana da babuka guda 11. To alhamdulillah, mun kai ga nasarar karanta babuka 10, wanda babi na 10 mun daɗe a kansa, shine wato babin gado. Yanzu kuma za mu shiga na 11, shi ne magana akan, mala ya ce albabul hadi ashara, magana akan babi na 11, magana akan jumal, wasu jumloli, tattararren abubuwa, min alfawa'idi, na daga farilla ko farillai, wa sunani, da kuma sunnoni, wal adabi, da kuma da ladubbai da addinin Musulunci ya ke umartar mu da su. Shine abin da baban zai karantar da mu, kamar ɗauraya ne dangane da abubuwan da suka gabata a baya. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: wa yata'ayyanu. Malam ya ce yana ayyana, yana zama wajibi alal muslimi, a bisa dukkan wani musulmi, bi anna Allah, an yu'mina, cewa musulmi ya imani da cewa anna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ilahun wahidun, Ubangiji ne wanda ke kwara ɗaya, shi kaɗai yake tilo, ba shi da abokin tarayya, shine la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, wala nazira lahu, ba shi da kini, ba shi da tamka, fi sifatin, a cikin wato siffar Allah, min sifatul uluhiyya, na daga siffofi na bauta. Mala ya ce yana ayyana, yana zama wajibi akan dukkan wani musulmi ka kudire cewa kai imani bi anna Allah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ilahun wahidu, Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkin nasa. Wannan gaba da nake ciki babi ne na tauhidi, wanda Alƙur'ani, littafi mai girma, ya zo da ayoyi daban-daban da suke gwada mana cewa lalle wannan maganar haka take. Mumini musulmi ya imani da Allah guda ɗaya, wannan shine zai sa ka saba da kafirai, domin su mushrikan Makka ba su yadda a sanya abin bauta ya zamto ƙwara ɗaya ba. Da haka suke cewa: aja alal alihata ilahan wahida, yanzu a sanya abin bauta, a sanya Ubangiji ya zamto wato ƙwaya ɗaya tilo, kowace ƙabila shi za su bautawa, kowace ƙabila kuma ya biya mata buƙata. Kai, inna haza la shay'un ujab, lalle wannan al'amari ne wanda yake abin mamaki. Sanya Allah ya zamto ƙwaya ɗaya, a'a, abin mamaki ne wannan. Aya ta zo take ce mana: qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Kun ga annama adatu hasrin, ilahukum Lallai Ubangijinku, abin bautarku, ilahun wahidu, abin bauta ne ƙwaya ɗaya, kuma shine na gaskiya, dan akwai ababen bauta da yawa amma duk na ƙarya ne. Na gaskiya ƙwaya ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka man kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake da buƙatar ya gamu da ubangijinsa salaman salama, to ya kaɗaita wannan Ubangiji da wato bauta. Duk abin da zai yi, ya yi don wannan Ubangiji ɗin, ba don sauran alloli ba. Da haka falyamal amalan saliha, ya aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani a wajen bauta da ubangijinsa. Kun ga wannan Alƙur'ani ne ya zo ya karanta mana, yake cewa lalle abin bauta ƙwaya ɗaya ne, ko qul huwallahu ahadu. Allah Maɗaukakin sarki shine ɗayan ɗaya wanda ba shi da na biyu. Mun gane ai. Wata ayar ta zo a cikin wato Suratul An'ami take ce mana a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukra. Yanzu ku mushrikai ku ne kuke tabbatarwa da cewa akwai wasu alloli daban-daban tare da wannan Allah naku? Wani ka gaya musu ya manzo sallallahu alaihi wa sallama, la ashhad, ni ba zan yi shaida akan haka ba, cewa lalle akwai wasu allolin tare da Allah, ni ba zan gamsu da wannan ba. Ka gaya musu innama huwa ilahun wahidun, kadai dai Allah dai abin bauta ilahun wahidun, abin bauta ne guda ɗaya. Wa innani bari'un mimma tushrikuna, ni kam na barranta da abin da kuke shirka da shi. Kuna haɗa Allah da wani a wajen bauta, to ni na barranta daga wannan tafarki naku. Haka wata aya ta zo cikin Suratul Isra'i take cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Lalle Allah ta'ala ya hukunta, ya tabbatar cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya illa iyyahu, face sai shi Allah madaukakin sarki din. To kun ga duk waɗannan ayoyi da suke nuna mana kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da zaka in dai ibada ne, to wannan Ubangiji shi kaɗai ake sarrafa ibada zuwa gare shi. Shi yasa Allah ta'ala yake ce a wata ayar wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya sake yake kiran wani Ubangiji ba Allah ba, yake kiran wani Allah ba Allah da kowa ya sani ba, kuma la burhana lahu bihi, ba shi da wani dalili da yasa yake kiran wannan Ubangiji, to lallai fa inna ma hisabuhu inda rabbi, lallai hisabinsa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu, innahu la yuflihu al-kafiruna, lalle kafirai ne ba za su rabauta bara da gobe alkiyama. Kun ga duk waɗannan ayoyi suna gwada mana cewa Allah kaɗai shi ake nufi da abin bauta na gaskiya. Shine malam yake gaya mana cewa bi anna Allah ilahun wahidu, lalle Allah ta'ala Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, la sharika lahu, ba shi da kini, ba shi da abokin tarayya, fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Kun ga sai ce fi mulkihi, a cikin mulkinsa, yayin da a nan duniya kuma hakan ba za ta iya kasancewa ba. Duk wani mai mulki yana da awan, yana da mataimaka. Kun ga Allah shi shi kadai ke gudanar da mulkinsa. Amma mu nan dole sai ka samu wanda zai kare ɓangaren kudu, sai ka samu wanda zai kare ɓangaren arewa, ɓangaren yamma, ɓangaren gabas, kai kuma kana tsakiya. Kun ga shi Allah ba haka ba ne. Fi mulkihi la sharika lahu fi mulkihi, shi shi kadai ne. Wala nazira lahu, sannan ba shi da tamka, ba shi da kini, ba shi da abokin tarayya, ba wanda suke sharing din mulki din da Allah ta'ala, babu. Fi sifatin min sifatil uluhiyya, cikin wata sifa daga cikin siffofi na bauta, a'a babu. A ce yau ga wani ana bauta masa, yadda Allah zai ba da lada idan an bauta masa, wancan abin bauta shi ma haka zai ba da lada. Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira. Babu shi. In ma ka bautata masa, aikin banza ta yi.
Baya amfanar da kai cutarwa, baya jawo maka cutarwa, ballantana ya ijiye maka cutarwa, baya amfanar da kai, ballantana ya ijiye maka cutarwa. Amma Allah ko ya gaya mana a gurare daban-daban, in dai ka yi to Allah ta'ala zai sakanya maka, in dai ka yi yadda aka ce a yi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta. Ya alamu, lallai bawa mumini musulmi ya sani, anna li jami'il mawjudati, lallai ga dukkanin waɗannan ababen samarwa, khaliqan, akwai wanda ya halicce su ko? Dukkan abin da ka gani a duniya, labudda an yakuna lahu makhluqun aw labudda an yakuna lahu khaliqan ko? Ba makawa yana da ne, yana da wanda ya halicce shi. For example, mu ɗauka wannan kujerar, wannan bencin da nake kai, wane ne ya kera shi? Na Allah ne ya kera shi? Kafinta ko? To wa ya kera kafinta kuma? A to ba shi kenan ba. In ka ce Allah ne ma ya yi shi, sai kai bayani, ai baka ba ka faɗa ba daidai ba ne. Shi yasa sai aya ta zo a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu ko ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku mutane, ku bautata wa Ubangijinku wannan da ya halicce ku ba tare da ya je ya ga misali a wajen wani Allah ba ko a wajen wata halittar daban. A'a, hakan nan Allah ya ƙago mu, ya halicce mu a matsayin bayinsa. Shine allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Ga ta nan muna bi muna takawa, mu je duk inda muke so, a ƙasa ne ko a abin hawa ne, dabba ce ko makamancin haka, keke ne ko babur ko kuma mota. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa ta zamto shimfiɗa. Babu wani ubangijin da yake yin wannan sai ubangijin da muka sani ƙwaya ɗaya. Was-sama'a bina'a, ya sanya mana sama ta zamto rufi a gare mu ko? Gashi nan muna kallanta, ba mu ga wani abu ginshiƙi ko amudi da ya tokare ta ba. Wannan aiki ne na Allah. Wa anzala minas sama'i ma'a, Allah shine yake saukan muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, ɗan ruwan nan ya sauka kuma sai Allah ya fitar mana daga cikin wato ‘'ya'yan itatuwa, su dabino, su goba, su mangwara, su kaza, su kaza, su kaza. Rizqan lakum, arziki ne a gare ku. Allah duk ya hore muku wannan. Kun ga duk waɗancan abubuwan da muka lissafa, an ka kalli sama za ka ga waye ya halicce ta? Babu wanda ya sai halicce ta banda Allah, babu. In ka kalli ƙasa, babu wanda ya sai shimfiɗa wannan ƙasa ɗin sai Allah. Wa ke ruwa daga sama? Allah. Wa ke azaltawa? Allah. Wa ke kaza? Allah. Wa ke kaza? Allah. Shi yasa su ma mushrikai sun yarda da mun yi tarayya da su. Wannan wani tauhidi ne? Na? Eh? Rububiyya, tauhidin rububiyya. Don mun yi tarayya da su anan, wala in sa'altahum ai man khalaqa as-samawati wal arda, idan ka tambaye su wai wane ne ya halitta sammai ne, wane ne ya halitta, huwa allazi khalaqahunna. Sai Allah ta'ala ya ce to afala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba kuma kuke kafirci har kuke rakaɓa mai wasu alloli daban? Kaga mun yi tarayya da su anan, sun mu ma mun yadda Allah ne ya halicci sama ya halicci ƙasa, su ma sun yadda. In fa ko sunan Allah, su sun ce Allata, mu mun ce Almannan, su sun ce Manata. An gane ko? In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. To kaga anan muna da ja da su, domin babu wani Allah mace, Allah babu wani Allah mace. Allah a yaren Alqur'ani Allah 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 bai ce shi mace bane, bai ce shi wannan bane, namiji bane. Ina ba ta mun gane. To Waccan aya da na kawo da suka ce a sanya alloli da yawa, a sanya Allah guda ɗaya, a ce shi ake bautata wa shi shi kaɗai, ina, wannan ba zai yi ba. Kaga wannan shine tauhidin ne uluhiyya ko tauhidul uluhiyya. Kaga mun saba da su a nan, mun saba da su a tauhidul asma'i was sifat, amma a rububiyya sun yadda, mu ma mun yadda. To wancan kadai yadda da suka yi ba za ta sa su zamto wato sun samu tsira a wajen Allah ba. Saboda haka a wata ayar kuma Allah ya ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ko yughshil layla an-nahara yatlubuhu hafitan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakkaratin bi amri. Sai ce ala lahul khalqu. Kun ga an jingina wa Allah al-khalqu ko halitta. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce inna rabbakum Allahu allazi, lalle wannan ubangijinku shine Allahu allazi khalaqa samawati wal ardi, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, ko waccan ayar, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al arda fi sittati ayyamin wa ja'alu lahu andada, aw kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, amma bata zo daidai ba. To dan haka bayan ya halicci duniya da sammai a tsawon kwana 6, sun mastawa alal arshi, sai Allah ya daidaito akan al'arshinsa. Sannan shine yubishin lailan nahara, yake sanya dare ya lulluɓe rana ko rana ya lulluɓe dare, ya ɗulubu hasisan, kowanne yana neman ɗan uwansa da gaggawa, hafi bisura. Kana nan gari ya waye, a hankali a hankali a hankali a hankali sai kaga dare ya fara kunno kai, amma tare da haka fa ba zai riski daren ba. Yana rana na gama kwashe inata inata, tana yin gaba sai dare ya afku. Inda kwatsam ne yadda ake kawo nefa abin yake faruwa, da hatsarurruka za mu ta a cikin rayuwa. Yanzu kana cikin tafiya akan titi da mota ka ko babur, kawai sai kwaɗam kaga an ɗauke rana, kawai dare ya faɗo. Kaga ai za a samu kurakurai da yawa. To amma a hankali daren yake shigowa, a hankali a hankali, rana na gama janyewa, dare ya riga ya gama shigowa. Wa shamsa, shine wanda ya halicci ash-shams, wal qamara, ya ƙwallon wata da ƙwallon rana, wanda juma gashi nan taurari a sama rambatsau, za ka dinga ganin su gasu nan, musakharatin. Allah duk ya hore mana waɗannan ababe ne bi amrihi, da umarninsa. Ala, ku saurara ku ji, in ji Allah, lahul khalqu wal amru. Eh, halitta ta Allah ce, wal amru, da kuma al'amura baki ɗaya ma na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Ubangijinka sun yawaita, shine ubangijin talikai, shine da wannan halitta ga baki ɗaya. Mun fahimta. To saboda haka malai ya ce mana ya alamu anna li jami'il mawjudat, lalle bawa ya san cewa waɗannan ababen halitta ɗin lallai khaliqan, lalle akwai wanda ya halicce su. Huwa, shi wanda ya halicce su ɗin nan shine wajibul wujudi. Dole ne ka yadda da shi cewa ma da akwai shi, dole ne ma, dole ne ka yadda, domin hankali lafiyayye ba yadda za a yi ya ga abu ya kaddara cewa kaɗan wannan abin shi ya samar da kai shi. Wannan ya saba wa hankali salimi. An gane ai. Dole in ka gani to akwai wanda ya halicci abin, shi ne wajibul wujudi. Wajibi ne akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Tun yaushe? Azaliyun la bidayata lahu, azaliyun ne Allah ta'ala. Ba wanda zai ce maka ga lokacin da Allah ya aka samar da Allah ko Allah ya samar da kansa, ko da akwai? Babu. Allah shi ne Allah tun fil azal, kafin ya yi mu shi ne Allah, kafin ya yi sama, kafin ya yi ƙasa shi ne Allah. Ina ba dan mun gane. Babu wanda zai ce ga lokacin, ga wata rana, ga date da mu muka kirkira Allah, babu. Sai dai kai a gaya maka lokacin da kai aka kirkire ka. Shine azaliyun kenan, la bidayata lahu.
Ba shi da mafari. An gane ko? Sannan kuma abadiyun shine bi ma'ana la nihayata lahu kenan. Cikin suratul Rahman Allah yake cewa kullu man alaiha fan, sai ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai da ka gani a duniya zai ƙare, duk daɗewarsa zai ƙare. Wallahi ko shekara miliyan nawa ya zai ƙare watan wata rana. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Zatin Ubangijinka ne kawai zai wanzu. Shi ne la bidayata lahu wa la nihayata lahu, amma dukkan wani makhluk lahu bidaya wa nihaya. Mun gane ai. Abadiyyun, Ubangiji wanda baya karewa ko, kamar yadda yake gaya mana a can wata sura ce, wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu, cikin suratul Furqan. Allah kadai shine allazi la yamutu, mutuwa ba ta riskar shi. Amma kowa daga cikin mu, hatta kiyashi da kake ganin kamar ka dan ƙarami a ƙasa, ya tadabbu alal ardi, hatta kiyashi shi ma kullu nafsin za'iqatul maut, za ta riske shi sai ya ɗanɗana mutuwa. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Hayyun, Allah ta'ala rayayyen sarki da bi hayatin, da wata iriyar rayuwa ba irin taka ba. An gane ai. Allah rayayyen sarki ne, kai ma kuma gashi a raye kake, amma da rayuwarka da ta Allah ya dide ce. Na shi yasa ya nakara shi, ya ce bi hayatin, bai ce bil hayati ba. Wata iriyar rayuwa ce wanda ba wanda ya santa, kuma Allah rayayyen sarki ne. Qadirun, mai iko ne, bi qudratin, da wata iriyar kudura. Aka ma kana da iko ba? Yanzu ɗanka ya yi ma laifi, kana da ikon da zaka ladabtar da shi, haka ne? Amma watan wata rana in yi laifin ma sai dai ka ce Allah ya shirye ka. In ya ka biyo shi ya zura a guje, in baka yi sa'a ba sai ka je ka dawo da targaɗe. Sai dai ka ce Allah ya shirye ka. In da kana iya bin sa a guje, watan wata rana in ya zo ya tunzura ka, ka ce za ka bi shi ɗin, to ina jin ba da awa 2 ta yawa an kai ka kwana ina ake cewa kwana yan daddawa, saboda jikin ya yi rauni. Muridun bi irada, Allah ta'ala mai nufi ne da kuma wato wani irin nufi nashi na daban. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Eh, haka shi Allah yake. Alimun bi ilmi, ba a ce mutum alimu sai ya yi, sai ya sani ko? To amma sanin ne yana da iyaka, yana da limitation sanin nashi. Shi yasa ma can yake cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Akwai wanda zaka ga Allah ya ba su baiwa, kowane fanni aka taba suna da ta cewa akai. Amma wani zaka ji an ce wani professor ne, to sai kaga ba professor ba ne a ko ina, wani ɓangare ne ya takassusi a kansa, ko ba ka ba ne? Amma da an koma wani ɓangaren shi ma sai ya zama dan kallo. Shi ilimin Allah haka yake? Ilimin Allah shamil ne. Shi yasa ma ya ce wala yuhiduna bi ilmihi wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi ko illa bima sha, sai gwargwadon abin da Allah ya so ka iya ganewa. Mas'ala ya karama sai kaga kai ka zame a kanta, amma sai kaga ɗalibin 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 ka kuma ya zo shi an ɗora shi a kai ya kuma ya fahimtar da kai. In baka girman kai ba sai ka karɓa. Amma an ka zama jabbari a doron ƙasa ka ce mu ba mu malamin sa ma mu muka koyar da shi. A to ilimi haka yake? Su kanka a immatul mazahib arba'a din ba haka suka dinga yi ba. Wani ɗalibin wani, wani ɗalibin wani, wani ɗalibin wani. Amma ka ji wa malami ya ce wani na fuskanci kafi ni sanin kaza, kuma shi ya karantar da shi. Saboda haka in an samu sabuwar fatawa muna da buƙata. Kaga an girmama juna ke.
Amma a ce komai aka kawo maka sai ka yi magana a kai, komai aka kawo maka sai ka yi magana a kai, kai ga masani ko in ce dan masani, to akwai matsala. Shi yasa Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu. In aka zo maka da fatawa baka sani ba, to ka ce baka sani ba kawai. Shi yasa Allah ya kwabe mu, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada, zuciya kenan, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kowanne daga cikin waɗannan abubuwa sai an tambaya. Kaga an kaje ka ɗora mutane akan kuskure kuma kana sani, to kaga za a tsiye ka kuma za ka yi su an tsiye su za su ce kai ne, kai kuma za a tsiye ka, kai kuma ka ba da hujja. Kun ga akwai matsala. Yasa malamai suka ce al-ilmu min al-mahd ne ila al-lahad. Shi ilimi tun daga tsumman goyo ne ake fara neman sa har zuwa ne, har zuwa kabari. Sai malam ya ce mana sami'un bi sam'i, Ubangiji mai ji ne da ji irin nasa, ko ba irin jin mu ba ne. Yanzu nan da waccan kwanar abin da ake kai ba za ka iya jiyowa ba. Bayan masallacin nan ma in ba ɗaga murya aka yi ba za ka ji me ake tattaunawa. Amma shi fa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Yana can saman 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 sama, amma ya ji abin da Khawlatu bintu Sa'alaba take faɗa. Ga Aisha kuma tana ɗakin amma ta kasa jin me take cewa. An gane. Sannan basirun bi basarin, Ubangiji subhanahu wata'ala mai gani ne da gani irin nasa. Namu yana da iyaka, na Ubangiji ko ba shi da iyaka. Mutakallimun bi kalamin, Ubangiji mai zance ne da zance irin nasa. Ko wa kallama Allah Musa taklima. Shi kanshi Annabi Musa da ya ji zancen, ai kun ga bai so a daina zancen ba. Domin da aka tambaye shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ne ya kai Musa? Sai ce hiya asaya. Ba ya shi kenan ba? Duk ko a wata jami'a malami yake na aje baka maki. Hiya asaya, eh gashi ita din sanda ta ce, shi kenan amsa ta cika. Ko ba fahimta ba? Amma saboda annan Musa baya so a katse zancen, a katse hirar, sai da ya ƙarin bayani. A tawakkau alaiha, ko kuma ina kora dabbobi na da ita, waliya fiha ma'arib ukra, ya Allah ina yin wasu aikace aikace ma da ita daban. Kun ga ƙarin gishiri ne wannan. Kaga inda za a bashi 10, za a bashi 90, sai a cika ce masa ɗarinsa. Ga irin ka ba ne mai kwano ɗaya, kwano ɗaya da rabi, kana ganin kayi ƙoƙari. Ka ba da rabin kwano ko kake a yaba maka. A shi Allah ba haka yake ba. Wa indana wa in min shay'in, ko cikin Isra'i, illa indana khaza'inuhu. Babu wani abu da ka gani a nan duniya din face Allah ya ce muna da taskokin abin. Sai dai wa ma nunazziluhu, ba ma saukar da shi gaba ɗaya ne illa bi qadarin ma'lum, sai gwargwado yadda za ka amfana. Sai Allah ya baka miliyan 1, kana nan kana juya ta kafin abin da sai kaga Allah yana ƙaro maka. Eh, in ya fuskanci miliyan 1 nan kai maka kaɗan, za ka koma ba kuma sai a ci gaba da ɗora ka. Eh, wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum, sai ka saka miliyan 1, sai ka samu miliyan 1 da rabi. An gaya maka wayanka ne ko dabara ka ce? Wallahi babu wannan. Arziki ne kawai daga taskar Allah. Inda za ka gane ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ce, ma'aikata sun san da wannan. Ma'aikatan gwamnati waɗanda ake ɗan san musu wani abu a lalitar gwamnati. Duk iya inda ka kai, ga sunan tsofaffin ma'aikata, duk iya inda ka kai da ƙididdigarka sai lissafi ya karye maka. In ka duba ka koma gefe kai tunanin wasu, sai ka ga ka a watan ka kashe kusan ukun abin da gwamnati ta baka. Kai kuma ba kasuwanci kake ba, kai ba noma kake yi ba, kai ba shago gare ka ba. To daga ina? Eh, daga ina?
Wallahi sai ka lissafa, wai da an baka 100,000 a gidanka, matanka biyu, 'ya'yanka biyar, 100,000 sata a sati guda ko sati 2, ba ta sati 2 ma. Tana zo ɗaya daga an kwararo maka waya, ko an zo neman fatawa, ko an zo rabon gado, ko an zo kaza, sai ka ga wasu fararen bugun Abuja a aljihunka. Allah ya koro maka su. To kun ga waɗannan sifofi na Allah subhanahu wata'ala ta ta'allaqu bi jami'il juz'iyyat, tana ɗamfara ne da duk. Lokacin ina karatu a Hadeja, wata rana na gaza haƙuri, sai da na sami mutumin nan yana zaune a gaban a me ake ta akwakunsa a nan yan kaji. Na tambaye shi, sai ya malam, ko kana da uwa a Hadeja ne Allah? Sai ce a'a, shi bai ma san hanyar Hadeja ba. Mun fahimci wannan. To haka dukkanin sauran sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala suke. To shi kada yake a cikin sarrafa ta ga wani Allah ta'ala, to a ranar alkiyama zai samu aikin sa ne a haba'an mansura, zai samu aikin ne ya zama ƙura a bashekewa, ba shi da komai na lada, domin ba dan Allah yayi ba. Allah ce wa yawma naqulu ko aina shuraka'i allazina kuntum taza'amun. A wata ayar qul ud'u allazina za'amtum min dunihi. Za a ba su dama ranar gobe alƙiyama a ce ku je ku kirawo waɗanda kuke rayawa za'amtum min dunihi, amma kuma bayan Allah, wanda kuke rayawa ce ya suna halitta, suna azurtawa, suna kaza, suna kaza, suna kaza yadda Allah yake, amma ba a san Allah, ba a banda Allah, ka ku kirawo Allah, ku kira waɗancan su zo a yi gogayya, ga Allah ga su. Fada'auhum, a wata aya za su kiraye su, falam yastajibu lahum. Saboda haka in za ka bauta wa Allah, ka tsaya ka bauta wa Allah kawai kaulan wahidan. In kuma za ka dinga biye biye, to kuma wannan ya rage naka. Wa anna li jami'i rusulihi salawatullahi wa salamu, Allah ya turo, mun samu labaran su a cikin Alqur'ani waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ya ba mu labarin su. Kaga ba mu rayuwa da su ba ai, amma kuma wajibi ne mu gaskata su a matsayinsu na manzanni da Allah ya turo zuwa waccan al'umma. Shi yasa a cikin suratul Shu'ara, Annabi Musa, kun ga Yahudawa sun yi imani da Annabi Musa ko, amma ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, don haka sai suka faɗi. Ƴan mushan sun yi imani da Annabi Isa. Saboda haka dole ne mu gaskata dukkanin waɗannan annabawa. Annabawan da aka sanar da mu a cikin Alƙur'ani guda nawa ne? 25 ko? Da kyau, Allah ya albarka. Wa anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abduhu wa rasuluhu, kuma bawansa ne, manzansa ne. Annabi Muhammadu ba bauta masa ake yi ba, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, zaɓaɓɓe mafifici kuma a cikin manzannin ma. Ragowar ayoyin, wa ila adin akahum wa ila samuda wa ila Madiyana, duk gashi nan. Sai ka tabbata su an turo su ne ga al'ummar su, amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi daban ne, sai aka turo shi ga duk duniya baki ɗaya. Su ba za ka ga an ce wa ila adin akahum huda wa ila Madyana akahum shu'aiba. Kaga su ba duniya saƙon nashi yake, wata nahiya ce kawai aka ba su. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka aiko shi ga duniya baki ɗaya. Abduhu, bawansa ne ko bawan Allah ne. Yadda muke bayan Allah, haka annabi yake bawan Allah. Hasali ma Allah ne ya sanya masa wannan suna. Subhanallazi asra bi abdihi ko tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba fa auha ila abdihi ma auha. Kaga duk waye abdihi a nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi dan gatan Allah.
Wa anna li jami'a ma ja'a bihi haqqun, mu sani cewa dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gaskiya ne. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, li'annahu la yantiqu anil hawa. Ko wa ma akhbara bihi sidqun, abin da manzon Allah ya ba da labari gaskiya ne, in ma bai auku ba wallahi kana nan a raye, to a bayan bayan ka sai abin ya auku. Gaskiya ne. Wa ma akbara bihi sidqun, abin da ya ba da labari cewa zai faru bai faru ba a zamaninsa, bai faru ba a zamanin duka da su wuce, sai a zamanin ka yanzu watakila za ka ga abin ya faru. In ma bai faru a zamanin ka ba, in dai manzon Allah ya ba da labari, to ko ba ka duniyar kuma abin sai ya tabbata. Wannan shine cikar annabta din. Ko ba za ka iya ba da labari ya kasance ya zama gaibi, ya tafi a iska. Shi yasa dan Allah ya nuna maka cewa Allah shine Allah, ko ba wanda ya san abin da ya kai ta kawo. Yanzu robot ne ma yake haihuwa, ka ji wata jaraba ka gano a wani waje ba. Summa yu'iduhu, sannan kuma watan wata rana bayan ya kashe halitta kuma ya dawo da halittar domin hisabi. Akwai? Babu. Ba su da amsa. Allah ya ce ga ya musu qulillahu yabda'ul khalqa summa yu'iduhu. Ai Allah ne yake farar halitta sannan kuma ya dawo da ita domin hisabi. To in haka ne, fa anna tufakuna, ta yaya ake kautar da ku gabanin gaskiya? Aka sake cewa tambaye su ya manzon Allah, qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqqi, daga waɗannan ababen bauta ɗin da kuke bautatawa akwai wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya? Akwai? Babu. Qulillahu yahdi lil haqqi, ai Allah ne yake shiryar da mutum zuwa tafarki madaidaici. To shikenan, in haka ne, afaman yahdi ila al-haqqi, yanzu shin wanda yake shiryarwa zuwa tafarki madaidaici a haqqu an yuttaba'a, shine ya fi cancanta a yi masa biyayya, a yi masa da'a, a bautata masa, amman la yahdi, amman la yahdi illa amman la yahdi, ko ku a'a wanda shi baya iya komai, baya shiryawa, illa an yi huda, sai an shiryar da shi. Wa ya fi cancanta a bautatawa? Wanda yake shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Waɗancan abubuwan ba sa yin ɗaya daga ciki, ba sa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Hasali ma ba sa iya kare kansu. Ko kamar da Allah ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu shay'un da qufa talibu wal matlub. Da kuda zai zo ya yaji wani abu a jikin gunki, wannan gunkin bai sai ya garzaya abu zai kwato wannan abin daga hannun kuda ba. Ko zai iya? Ba zai iya ba. Isa Allah ta'ala ce da umma talibu wal matlub, da mai neman da wanda ake nema a wajen shi duk sun bata, sun yi rauni. Ma qadarullah haqa qadari, wa zai fasara mu wannan? Da Allah fasara mu. Ma qadarullah haqa qadarihi. Na'am. To ga aka kana zuwa makaranta ai. Wannan yadda yadda Hausa suka fasara ba. Ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama shi din, ba su daraja shi ba. Amma wai ka ji mutum zai kafa masa hujja kan kadara sai ya ce wai ma qadarullah, ba qadarullah wa qadari, wai abin da Allah ya shi ne ce zai kafa maka hujja kan kaddara, wai ma qadarullah haka qadari. Ko me ya shafi wannan aya da kaddara uku? Malam Bahaushe kenan. Sidqun min azabil qabri, labarin da duk manzon Allah ya bayar na azabar kabari gaskiya ne, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan akwai azabar kabarin tana nan. Wa ahwalihi, da yanayin azaba din, tunda akwai waɗannan haƙarƙaran nasa na dama da nagu sai sun shige juna, sai sun haɗe, saboda matsa da ƙasa za ta yi mutum. Amma kuma imani muka yi da shi, ba wanda ya taɓa gani. An gane yayi mutumin ƙwarai kuma idan an yi ne, idan an tambaye shi ya ba da amsa, za a ce da shi nan ko ma kai bacci na matar a wasu irin baccin ango, za a yalwata masa kabarinsa. Sai kana ganin ka je ka sa shi a ɗan guri bai fi bakin bigirgi biyu ba, shi kwa can yana cewa rabbi ajjilis sa'a, ya Allah a gaggauta alƙiyaman nan.
Domin ya san abin da zai daɗin da zai samu ya fi wannan da yake ciki a gaba. An gane ai. To akwai azabar kabari da yanayinta, wal qiyamati, da al'amura na alƙiyama, su ma duk Allah ya ba da labari, wa ahwaliha, da kuma halolin da mutane za su shiga ranar alƙiyama. Ba manzanni, ba waɗanda aka turo, ba annaba, ba kowa sai wanda Allah ta'ala ya tsamar. Sai Allah malam ya ce mana mina siradi, ko kun ga akwai siradi ai da za a ƙetara shi, wanda manzo Allah ya gaya mana siradin nan, wa in minkum illa wariduha, in ji Allah. Duk wanda ka gani a jahannama ko ka gani a aljanna, babu wanda bai ƙetara ta kan siradi ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Eh, sai dai dan aljanna zaka ga ko duk mun zo mun wuce wale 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 wale, mu dinga tambaya ma wai ina siradin da ake ce akwai siradi ne, ina siradi ne? Kai ba ka wuce ni. Allahumma ja'alna minhum. Waɗancan kuma suna abin nan huwar ka tsangada su fada kamar bakin reza ko bakin aska ko bakin waɗi. Ta yaya za ka iya wucewa? Ga abubuwa daban-daban a gefe suna yagarka suna, amma tare da haka ba wani haka zai je ya wuce da rarrafe, ya suna kartashi, yana abin da yana kokartawa dai har Allah ya hayar da shi. Amma wani kuma sai ya fada ciki. Allah ka shigar da mu. Wal mizan, ko hakan nan ma mizani da Allah ta'ala ya ce zai ajiye ranar gobe alƙiyama, wa nada'ul mawazin al-qista li yawmin la rayba fi. Za mu sanya wato ma'auni mizani, shine Allah ce mana faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yakzibuna. Ko faman saqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ko duk gashi nan. Wa jami'al mughayyibat, da dukkanin abubuwan da ba mu gansu ba suka ɓuya ga barin mu kuma muka yi imani da su. Wal jannati wan nari, ga aljanna ma ba mu ganta ba amma mun yi imani, wan nari, wuta ma ba mu ganta ba amma mun yi imani da ita. A shi ke kalin sa musu na ce anan ne ake daddannawa. Wa anna ma sha Allahu kana, ga wata gaba kuma ko abin da Allah ta'ala ya so shi ke kasancewa. Duk yadda ka so da abu, in Allah bai so ba abun ba zai kasance ba. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da kuma bai so ba, bai ga dama ba Allah, wannan abun baya tabbata. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Duk yadda ka so da buri, kai dai zaka yi buri, kuma ba wani ɗan adam da ya isa ya wuce ajalinsa ya tadda burinsa. Mun gane ai. Ba wanda ya isa ya ƙetare ajalinsa ya zo ya cika burinsa, babu shi a duniya. Domin ajalinka yana kewaye ne da burinka. In kaddara mu ce wannan shine buri, to akwai ajali yana kewaye da shi. Kaga ba yadda za ka tsallako ka zo ka cika burinka, ko sannan ka sake komawa ka je ka cimma ajalinka. 100% ba zai yi ba. Dole kana da wannan burace-buracen, kawai wata za ka zo ka daki ajalin, sai ka ga baka cika. Min almu'minina rijalun ko sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada ko. Wa anna ma sha'a Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Wa anna al-imana, lalle shi imani, i'tiqadun bil qalbi, ƙudurewa ne a zuciya, wa nutqu Allah, tabbatacce ne da zati nasa. Gashi nan muna ta karantawa, lokaci yayi ne har ya daina. Tabbatacce ne da zatinsa. Shi zancen Allah mafuzun fi suduri, gashi Allah ya hore shi ya zamto abin kiyayewa ne a ƙiraza.
Walaqad yassarna alqur'ana lizikri ko fa hal min muddakir. Wallahi zaka ga cewa a da yaro ɗan shekara 10, shekara 12, sai ka ji an ce ya haddace alqur'ani, ya haddace alqur'ani, amma bai san menene alqur'ani ba. Kun ga bambanci ko? Su na da sun ƙwamu kafin su haddace, sun sha wahala, sai su riƙe shi hannu biyu biyu. Amma mu Allah lawa sai ka gwada abin ya zo ya kaɗe maka karatu. To kaga alqur'ani ya zauna a wajen wannan. Kana neman kuɗi, dukiya, kana da sai kai ɗaya. In ya ka dandaka shi, ka ɗaure shi sosai, ya ɗauru, to ka kai kasuwancin ka, ka gani, ka dawo. Kuma abin karantawa ne kuma da ne da harasa ko maktubun fil masahifi, sannan kuma abin rubutawa ne a cikin wato takaddu masahif. Yana nan alqur'ani, kaji wani ya rubuta biyar, wani ya rubuta bakwai, wani ya rubuta 10, gashi nan dai Allah ya hore. Wa anna Allah ta'ala yarahu almu'minuna wa yukallimuhum. Ga wata gaba ita kuma, Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala yarahu almu'minuna, lalle mu'mine za su ga Allah ta'ala ranar alqiyama, wa yukallimuhu, kuma zai musu magana. An gane ko? Ma suka bayyana mana, Allah ta'ala yana cewa wujuhun yawma idin ko nazira, wata fuskoki ranar gobe alƙiyama za ka gansu suna kalli, suna sheƙi, ila rabbiha nazira, suna duba zuwa ubangijinsu. Yana kare wani ba. Shi ne Allah yake cewa lillazina ahsanu husna wa ziyada ko lillazina ahsanu, waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai a nan duniya, suka kyautata, alhusna. Al'allama Ibnu Kasir ya ce alhusna a nan hiya aljanna. Yawa zai ƙara su ko? Na'am. Wa anna Allah ta'ala yarahu almu'minuna wa yukallimuhum, za su yi magana da Allah, Allah zai yi magana da su. Mafi alkhairin ƙarni shine lokacin sahabbai, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Summa alladhina yalunahu, sannan ƙarnin da yake biye da wannan ƙarni na manzon Allah. Kun ga ƙarnin manzon Allah, ƙarnin sahabbai ko, sai ƙarnin tabi'ai kenan, sai sayyidina Abubakar kenan, summa Umar, sannan kuma Sayyidina Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu. Waɗannan su ne mafifita daga cikin sahabbai. Sai kuma al'asharul mubashsharuna bil janna, su ma sai a biyo da su baya. Wajibul kaffu, kuma yana wajaba mu kame bakunan mu an zikirihim, ga ambatansu, illa bi khairin, face sai za ka ambace su da alkhairi. In sharri za ka faɗa dangane da sahabbai, to gwara ka kame bakinka. Allah Allah fi ashabi ko wanda Allah ya gargaɗe mu, ka shedun ku dangane da sahabbai na. In dai ba alkhairi za ka faɗa ba, in dai ba a fagen karantarwa ba ne da za ka kawo wata ƙabiya da ta faru ko tsakanin Muawiya, tsakanin Ali, tsakanin wane ne, ka kawo saboda fa'idar ilimi.